Haɗuwanmu da ku a wannan yammaci, a wannan yini na 27 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1446, wanda ya dace da 29 ga watan 11 shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda kuke kallo, ɗaya daga cikin manyan malamanmu na sunna a wannan ƙasa,
My social media ce kai sanarwa idan an yi wa'azi, duk wanda ke buƙata za a tura mai, ba sai an kawo wayoyi a nan ba.
A ɗaya daga cikin manyan malamanmu na sunna na wannan ƙasa, ɗaya kuma daga cikin mafiya kusanci da babban malamin sunna marigayi, wanda kullum muke masa addu'ar abubuwan da ya dasa na alkhairi, Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da kai ladansu gare shi, a Sheikh Muhammad Awwal Adam Albanin Zaria, wanda yake duk wanda yake kallon kujerar da a marigayi Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani ke gabatar da karatu, malam da ke tare da mu a nan shine za ka gani. Har in dai kana da babban waya kana kallo, in dai ka taɓa kallo, to shine za ka ke ganin shi a kujerar yake gabatar da aikin alkhairin da ya gada daga gurin babban malaminmu gaba ɗaya na duniya, ba ma na ƙasa ba. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu da alkhairi insha Allah. Sabida yanayi na lokaci, ba tare da ɓata lokaci ba, har an yi maganar alaramma, mun ce da Allah a yi haƙuri. In aka ce za a sa alaramma, abin zai ja yanayi, kuma ana so a isar da saƙo ne. Saboda yanayin saurin tafiyar lokaci, a yi haƙuri. A sannan masu sa wayoyi a nan, duk wanda yake buƙatar karatun, in an gama a gurguje, ga mai ɗauka nan zai tura maka. In bidiyo kake so, in audio kake so, zai tura maka insha Allahu, ko ya tura ma wasu, sai wasu su ci gaba da ansa a hannunsu insha Allahu. Yanzu ba tare da jan wani lokaci ba, insha Allahu za mu miƙa abin magana ga malam domin fara. A babban malaminmu nan sunansa shine a Sheikh Dawud, wanda aka fi masa laƙabi da Al-Zahiri, a wanda yake in dai kana so ka ji karatun sunna tsintsa ba tare da wani kwane-kwane ko noke-noke ko wani shakka ba, to insha Allahu in kana bibiyar karatun malam za ka ji irin wannan, inda ake karantar da sunna tsintsatta, babu wani mis ba gauraye, babu wata kwana, babu wani kwalo-kwalo. Harka ce ta a faɗa mutane gaskiya domin a tsira tare, a gudu tare, a tsira tare, a shiga aljanna tare insha Allahu. Saboda haka malam, muna maka fatan alkhairi, muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace mu da abin da za ka faɗa mana. Tafaddal ma'ajuran mashakuran ya Sheikh.
Amma ba sai na tashi ba ko? Nawa ne ga wata yau? 29 ko? Jumadal Ula 29 ko? Boko kuma 28. Na'am? Jumadal Ula ko? Yes, da takwas. Da takwas ne.
27 ga watan Jumada Ula, 29 ga watan Nuwamba.
A na musulunci ke gaba fa.
Na sarkin musulmi ne wannan. Eh, 28 ne.
Yawwa. Shi ma na boko da takwas.
Na boko 29 ne.
Ta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwana musulmi na wannan gari na Ladduga, muna wa juna kuka na muku suna wa wanda sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 28 ne ga watan Jimadal Ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 29 ga watan, wato watan biyar, ai watan 11, shekara 2024. Insha Allah kuma mun haɗu ne a wannan gari mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, don gudanar da wa'azi na addinin musulunci, don faɗakar da juna, domin amfana da abin da Allah yake so da manzansa a tsira na alƙiyama. A gaskiya Allah kaɗai san farin cikin da na ji zuwa wannan gari da wannan sirƙoƙi da muka taso, irin fuskokin da na gani, ga dangi an haɗu ko daga ina, wurare daban-daban, to Allah shi albarka. A kasancewar lokaci ya tafi, wa'azin namu zai kasance dole takaitacce ne. Za mu ɗauki hadisi ɗaya ko biyu da mai sharhi ya isa insha Allah ta'ala. Musamman a gabana na ga akwai matasa sosai ga sannan manyan gobe, waɗanda su ne ƙashin bayan dukkan wata al'umma, kuma su ne ƙashin bayan dukkan wata tafiya. Babu shakka waɗannan matasa su kaɗai, idan Allah ya masa albarka, Allah ya sa masa jin abin da aka ce na gaskiya suka ɗauka, abin da yake na hani suka bari, su kaɗai za su iya kawo canji a wannan yanki gaba ɗaya. Abin takaici ƙwara ɗaya ne, mu musulmi ana yin wa'azi, amma wajen zartar da wa'azin, wajen aiki da shi, abin yana ɗan zama mana wahala. To abin sai ya ringa yawa ƙwaƙwalwa kan me ya kawo haka ne? Daga mu malaman masu wa'azi ne, laifinmu ne ba mu iya bayani ba, ba a gane abin da ake so a faɗa ba. A'a, su masu jin ne ba sa jin abin da ake faɗa, ko su ma ba sa ganewa ne, ko shaiɗan ne, ko dai wasu abubuwa ne masu ƙarfi a gefe da suka hau suka yi tasiri, suka hana mutane su fahimci abin da ake faɗa masu su yi. Allah mana isharar ƙura cewa wallahu annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khairan lahum. Da a ce masu sauraron wa'azi za su aikata abin da ake masu wa'azi da shi, Allah ce da wannan ya zama masu alkhairi. To ina tawalu da kankan da kai ga Allah madaukakin sarki ya albarkaci abin za mu faɗa. Allah ya sa albarka cikinsa, Allah ya sa ya tasiri akan ni kaina da sauran kuma wanda suke ji da wanda su ji nan gaba insha Allah ta'ala. Kasancewar ɗan adam yana gudana ne a cikin rayuwar da Allah ya bashi, duration ɗin da aka bashi. Wani ya ɗebo, wani ya ɗauko sati ɗaya, wani ya ɗebo wata ɗaya, wani shekara 50, wani 70, wani 100, wani ma ya wuce 100. To a nan duk mutum ke badan-badan, a nan ne zai sai aljanna ko ya sai wuta da kanshi. Duk inda kaga mutum aljanna, to ƙoƙarin shi ne baicin dacewar Allah. Idan kaga mutum a wuta ma, ƙoƙarin shi ne.
Baicin kaddara da hukuncin Allah maɗaukakin sarki, aikinmu ne kullum ya amalu ala shakilti, kowa na aiki ne abin hanyar da yake. Inna sa'akum la shatta, kowa aikin shi daban. Ga wannan yan aljanna, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, wasu aljanna wasu a wuta. To aikin mu ne fa ke kai mu wannan. In ka ganka aljanna aikin ka ne, in ka ganka a wuta aikin ka ne. Kaka ce Allah ne ya kaddara maka. Idan mutum ya je ya ɗauko bala'i, baya kafa hujja da kaddara Allah maɗaukakin sarki. Kada mu cinye lokaci. Wannan hadisi, hadisin da al-Imam Tirmidhi zai fitar da shi, haka Imam Tabarani ya fitar da shi, Malam Nasiruddin Albani ya inganta hadisi cikin silsila sahiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga Abu Barzatal Aslami, Annabi ya ce la tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba. Diga digin ɗan adam a filin alkiyama ba za su gwashe ba gaban Allah maɗaukakin sarki sai an mai tambaya daga abubuwa guda huɗu. Dukanmu nan da wanda suka mutu masu rai duka sai mu shirya a kowane tambaya za a mana. Sai ka auna kai yanzu in maka wannan tambayar ka ci. Ina fatan fahimta. Tambaya ta farko da Allah zai mutu ranar alkiyama, an umrihi fi afna, za ta tambaye ka game da rayuwar da Allah ya baka, shekara nawa kai. In an ce rayuwa, duk minti ɗaya, saƙon ɗaya, awa ɗaya, awa kaza, kwana, shekara, duk ana kallon shi a matsayin rayuwa. To wannan duration, wannan lokaci da Allah ya baka, a ina ka karar da shi? Kai ma da an tambaye ka menene amsar da ya kamata mutum ya bari ƙetare a lahira, dole shine idan mutum ya ƙarar da wannan rayuwar tasa wajen neman yardar Ubangiji, to wannan kam insha Allahu zai zama ya ci mene, ya ci amsar tambayar da aka yi masa. Idan mutum kuma ya zama ya ƙarar da wannan rayuwar a wajen aikin banza ne ko dai gafala. Gafala shi ne mutum da gashi ya san gaskiya yana sa kita, amma ya sa sakarci bai yi ba, har lokacin shi cinye bai yi ba. To lalle ilan shi haka zai da nasarin wannan rayuwar da Allah ba shi. Kaga dan minti ɗaya da kake kallo ɗin nan, wallahi tallahi sai an maka hisabi akan sa. Shi sa salaf ba sa wasa da lokacin su. Za ku yi mamaki in kuka kanta tarihin salaf game da suke kula da lokacinsu da rayuwarsu gaba ɗaya. Akwai wanda idan ka zo za ka yi fira da shi, yakan ce ne to tsaya, ina so ka tsaye da tafiyar minti da saƙon da rana su dakata tukuna, sai mu firar da kai tukuna, mu ɓata lokacin. In muka ɓata, aka gama ɓata lokacin, to sai in dawo in ci gaba. Saboda shi lokacin saƙon ɗaya bai bari tafi haka nan banza, saƙon ɗaya bai tafiya banza. Umar bin Abdulaziz shugaban ƙasa ne na duniyar musulmi gaba ɗaya, amma idan ya zo yana abin nan, yana aiki, yana wasu ayyuka, wato in ma zai sauƙin ka zo za ka yi fira da shi, kun fahimta? Ko kuma shi ko wani cikin malamai magabata, sai dai ɗauki alƙalami da reza da wuƙa yana feƙewa, yana feƙewa, sai kun ga fira haka. Me yasa? Sai ce saboda ba zai aje alƙalamin nan ba, ya aje zauna yana fira, yana ganin aiki lokacin sha tafi a banza. La haula wala quwwata illa billah. Ya rayuwar mu take a yanzu? Kullum fim nawa kake kallo a wayarka? Gidan silma, gidan bidiyo nawa kake zuwa ka ɓata kuɗinka, sannan kuma ka je kai mene? Ka ƙona lokacinka da kanka. Kun yi salaf. Wata ran wani ya ga wani mutum na ƙyaƙyata dariya, ana ce da shi Rabi'i bin Hirash, wani waliyin Allah ne cikin tabi'ai. Shine ma da Imamu Zahabi ya kawo tarihi cikin Siyar A'lam an-Nubala, ya ce da aka ce da ya rasu ma sai aka ga yana dariya, yana cewa kuma za ku shirya ga manzon Allah na jira jana'iza ta. Sai aka je aka ga na Aisha, ke kin ji Rabi'u ya mutu, an ce har yayi magana. Ta ce ai ba mamaki, dama Musa bai muna tattauna cewa za a samu wasu a al'ummar nan bayan sun mutu kuma za su yi magana. Wani kuma ba tatsuniya ba ce. Amma shi Rabi'in nan fa bai dai ga lokacin matashi ya tafi a banza ba. Ya taɓa ganin da san matashi ana dariya da shi, ana tafa, yana ta ƙirƙira dariya, sai ce zo nan ɗan samari, ya zo.
Ya ce na kana ta dariya ana sharholiya, an baka labarin ka ƙetare siraɗi ne? Ya ce a'a. Ya ce to me ya sa ka wannan farin cikin da wannan murnar da wannan annashuwar haka? Ya ce ka tuna abin da ke gabanka na ƙetare siraɗi. Dukkan mu wannan tunani ɗin. Da haka kun ga rayuwarmu da aka yaudare mu, aka cire mana tarbiyyar da iyaye da kakanni suka koya mana, suka ɗora muka tar da su a kai, wallahi an cutar da mu. Da abin da muka sani, ko dai aikin gina kanka ne, ko kuma aikin iyaye kake yi, ko kuma wani abu mai muhimmanci. Dangin hilani, ko dai ka tafi kiwo ne, ka tafi kiwon ka kana tilawa kan ka je ka yi hadda Qur'ani kenan, in ka dawo kuma ka ci gaba da wani aiki, in kuma mai makaranta ne yana makarantar shi, yana abu ne, yana sana'a, ko kuma ya je wani aikin iyayensa. Kuma a lokacin iyayen suka ce wane yi kaza yi ne, bar kaza bari ne. Haka ne ko ba haka ba? Amma yanzu a rayuwar ana samun saurayin da bai san yi bari ba, yi na yi ba, bar na bari, wani bai san haka ba. Abin da ran shi yake so kawai shi zai yi, ko da iyaye sun hana. Ina fatan fahimta. To ai mamaki ma mutumin da aka ce mai Allah ya ce haram ne kaza kuma ya daure yi. To don haka yan wa musulmi, wayannan na'urori aka kawo mana, mai ƙoƙari mu ci gajiyarsu. Madadin kullum muna ɓata kuɗin muna siyan data, sai mu zauna mu kalli wannan fim ɗin, in an gama a kalli wannan, ka kunna Facebook, sai Facebook in za ka shekara 100 kana yi ba za ta ƙare ba. Amma ka juya nan shirr, ka juya nan shar, ka juya nan, ka fita yi Facebook, ka shiga Twitter, ai ba take da suna YouTube, daga YouTube ka fada TikTok, ka fada nan, kana ƙone rayuwarka, kuma za a tambaye ka ranar alkiyama kamar da kaji annabi ya faɗa. Kana cin mutunci rayuwarka. To ya za mu ci gajiyar wani abubuwa ɗin? Na farko dai yana da wahala, akwai abin suke ce addiction. Idan har mutum ya fara sabawa da irin wannan kallace-kallacen, yana da wahala bari, musamman waɗanda ake yaudara ana nuna masa kallace-kallacen batsa, suna kallace-kallacen batsa, ga mutum wani ya lalace, cuta ta kama shi, al'aurar shi ta lalace, bai sha'awar matarsa, gashi na abubuwa, ƙwaƙwalwar shi kuma yana kullum shi kenan fama da ciwon kai, ciwon wuya, ya ma kasa gane mai kenan, sai ta zuwa na shan maganin typhoid da basir. Wannan kallace da kallacen, illar da yake haifarwa masu inta, Allah kada san iyakarta. Akwai kashe ƙwaƙwalwa, akwai kashe tunani, haifar da ciwon kai da ciwon jiki, kashe jiki gaba ɗaya. Abubuwa ne matsaloli ga sanan da kamar da malaman kimiyyar abin suka faɗa. To za ka je ka guje wani abin idan baka da ƙarfin imani? Abin da shine ka rabu da wayar kawai mai tsada ɗin, ka je ka sai wadace ka kira da amsa kawai, shi ne wadace ka. Mataki mafi ƙarfi kenan. Don wani in dai tana hannun shi sai yayi wannan abin. In ba ka yi ka da ita, sai ka je ka sai waya ka kasa ta 1,000, sai ka sai yar maraƙarka ka jefa a daji, ta fi maka, ko ka sai akuya ko kuma wani abu kai, ko ka sai buhun shinkafa ka kawo tsohon ka ce baba gashi na so shinkafa a ci a gida, ya sa maka albarka ka ga mamaki a rayuwarka. Idan kuma ba za ka iya ba, to duk sanda za ka kunna ka tuna cewa to fa wannan abun gobe kiyama za mu hisabi a kansa. Sai ka kira sunanka kamar ni Dawud, sai ce Dawud, wannan lamari gobe kiyama za mu hisabi a kan shi. Ka ringa tuna wannan abun. Kun ji na biyu. Sannan ka roƙi Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya kare ka daga sharrin wannan abar. Wallahi har sadaka ta kai a ringa yi cewa Allah ka kare ni daga sharrin wannan waya ɗin, ka kare daga sharrin talabijin ɗin nan, ka kare sharrin wayannan abubuwa ɗin, ba dan komai ba saboda tsira ga kiyama. Dan ba haka ba akwai matsala. Madadin haka, daga cin abu zai taimaka maka wajen kauce wayannan abubuwa ɗin da wajen cin nasara a rayuwa shine ka lazumci majalis na ilimi. Duk inda ake karatu, kai dan wa ka taɓa zama ka zama jahili. Shine in lokaci ya ba mu za mu kai ga hadisin, ban san ko lokaci ba mu ba. Kar ka zama jahili. Abin nan fi kar ka zama jahili. Duk inda ake da majalisi ka je ka zauna kan gijin karatu. Shin ma ka tambayi kanka, tsakaninka da Allah ka iya Qur'ani? Idan limamu anguwa ya ce na shiga sallah, za ka iya shiga sallah asuba ko sallar magariba kai masalla? Ko za ka ji tsoro? In ka ga mutum da ji tsoro bai iya ba ne.
Ina fatan fahimci wani abun. Ka tambayi kanka, duka da muke nan wajen, mu je mu tambayi kanmu, duka mun iya karatun Alƙur'ani? To wai in baka yi Ƙur'ani ba, matsayinka na musulmi, me kake a duniya? Me kake yi a duniya? Gashi Allah ya albarkace mu, mu a yankin nan ko ina akwai islamiyya, a masallaci akwai, zaka ɗan ustazi ya matsa yana ta karantarwa, ba ma wani abun duniya ya dame shi ba. In babu ma, me yasa ba za mu sai da mu tara kuɗi ba, mu je mu ɗauko, mu ce zo ka koya mana, ko kuma ɗauki 'ya'yanmu mu biya masu kuɗi mu kai su Kura, ko mu kai su waje kaza waje kaza, mu je su koyo karatun, zo su koya mana? Akwai wanda ake kantarwa. To kowa je cike ɗin kanshi, ka iya Ƙur'ani? Wannan kenan. Ina ake kantar da Riyadu Salihina? Ina ake kantar da Bulugul Marami, Qawaidi, Ahlal Ishmawi? Kar ka sake a ce baka nan wajen. Lalle ka zama kana zaune a wajen nan, duk abin da kake ka ɗauka wannan karatun ya fi maka muhimmanci a kansa, har kasuwar ka wannan karatun ya fi muhimmanci. Ina ga muku gaskiya ne wannan magana. Abun ba sai an yi da gaske, sai an yaƙi shaiɗan. Allah ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allah ce shaiɗan maƙinku ne, kuma ku ɗauke shi a matsayin maƙi ɗin. Allah ce abin da ya sa shaiɗan yana gayyata ku ne saboda ku zama 'yan wuta tare da shi. Ina fatan fahimta. Da haka wannan matakai ina ganin in aka ɗauka zai sauƙaƙa muku, zai sauƙaƙa musulmi mene sharrin ɓata lokacin rayuwarka. Kun fahimta? Domin kana zuwa kana jin Allah ya ce, Annabi ya ce, kullum kana gyara rayuwarka ne, zuciyarka na ƙara haske. Ana ga maka abin da Allah ke so da abin da Allah bai so, ana ga abin da manzon Allah ya zo da shi da abin da Annabi ya hana, sai ka ji zuciyarka na haske. To yan wa je a gyara wani abari. Wannan tambaya ta farko kenan. Ya za a ce yau ka je lahira, kullum lokacin ka kai ne a masallaci, baka lattin sallah a jam'i? Ai za ka yi farin ciki da wannan. Za ka ce Allah, kullum jam'i nake bi, ba na asarar jam'i. Mala'iku za su yi maka tafi in ana tafi a lahira, za a yaba maka. A kullum ina da lokacin da nake kanta Ƙur'ani, na ba Ƙur'ani awa 2 kullum a lokaci na, ko awa 1. Za ka yi farin ciki da wannan. A kullum nakan je in iyaye na kaza sun sa ni kaza. A kullum ina kaza, ina kaza, ina zuwa makaranta, ina zuwa masallaci ɗaukan karatu. Ba shakka ba ka ji kunya faɗa gaban Ubangiji, wannan ma abun alfahari ne. To amma mutumin da ya ce kullum a waya nake karewa, kullum ina zuwa iskanci ne, kullum ina zuwa kaza kaza, ina zuwa waje kaza, ina kaza, ina kaza, ban iya Qur'ani ba, me mutum zai mutum ma zai isa kanshi a gaban Allah? To wannan mataki na farko, tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu, Annabi ya ce za a tambaye shi an ilmihi fi ma amila bihi, game da ilmin da Allah ya baka, me kai da shi? Na'am, an ce ilmihi. In ana maganar ilimi a lafazi na shari'a, karan farko abin da ke zuwa shine ilimin qala Allahu, qala rasulu, qala sahabatu, laysa bitamwihin. Shine ilimin Allah ya ce, Annabi ya ce. Idan Allah ya baka ilimi, ya kai dan uwa, Allah ya fifita ka ne cikin jama'a, kamar yadda Allah ke faɗa, yarfa'illahu alladhina amanu wallazina utul ilma darajat. Allah na ɗaga daraja masu malam samu je ka zauna, ya haƙuri da Allah, yawwa, ya haƙuri. Muna fatan fahimta. Yarfa'illahu alladhina amanu, Allah na ɗaga masu imani. Kun fahimta? Duk mumini Allah na ɗaga shi, amma masu malamai kuma masu ilimi, Allah na ɗaga darajarsu saboda sauran masu imani. Wato darajar mai imani, mai ilimi tana sama darajar wanda ba shi da ilimi. Kuma ilimin da ake magana shine ilimin Allah ya ce, Annabi ya ce, hadisi da fiqh da tafsiri. Ina fata kun fahimta. Mai ilimi, Allah madaukakin sarki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi darajarsa. Annabi yake fara cikin hadisi da Imam Tirmidhi ya fitar da shi, hadisi ingantacce. Annabi yake faɗa mana cewa kaga dai malami wanda ke da ilimi, kowanne abu da ke bayan ƙasa yana roƙa masa gafara. Annabi ya ce hatta kifi da tururuwa da ke ƙasa da kifi da ke ruwa suna roƙa wa malami gafara. Annabi yake cewa ita duniya rabo-rabo ce, wani ya ɗauki rabon kuɗi, wani ya ɗauki siyasa, wani sarauta, wani kaza kaza, wani kuma ilimi.
Annabi ce to duk wanda ya samu rabon shi shine ilimi, faqad akhadha bi hazzin wafir, wannan ya samu cikakken rabon da ya fi na kowa. Annabi ya ce mala'iku suna ɗora fuka-fukinsu, mai neman ilimi ya zauna a kai, balantana malami kenan, saboda yarda da abin da yake. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa lalle ilallan falalan mai ilimi akan wanda ba shi da ilimi kaman falalan manzan Allah daga magarinmu ne. Idan ka ɗauki manzan Allah sai ka nemi rubabban musulmi, ya za ga darajar ke tsakaninsu? To haka sama take, ko kuma kamar nisan sama da ƙasa. Don haka idan Allah baka ilimi ya daraja ka, ya kai ɗan uwa musulmi, wajibi ne kai aiki da wannan ilimi din. To amma baka aiki da ilimi ba, ka zama ɗan ba'ura. Alladhina atayna ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytanu wa kana minal gawina. Dan ba'ura wani mutum ne cikin Banu Isra'il, Allah ba shi ilimi, amma sai ya zama tantiri. Allah ce mun ba shi ilimi, mun ba shi ayyuka, amma sai ya fita yanda maciji ke fita daga saban shi, shi ma sai ya fice daga ilimin, ga ilimin gefe shi kuma ga shi gefe. Allah ya ce kai saboda shegantakar wannan malamin ma sai zama shaidan ma shi ke bi. Ina fatan fahimta. Haka wasu ka fasa fa atba'u shaytanu, ko kuma shaidan ya sa mutane suka zo suna bin shi akan bata, ya zama cikin batattu. Ina fata kuma don haka ilimi in Allah baka ya baka daraja ne kuma, amma in ka yi aiki da shi, idan baka aiki da shi ba ka asara. Wannan kenan. Akwai sauran ilmomi da su ma ilmomi ne. Idan Allah baka ilimin kimiyya, kana da sciences, ka iya art, ka iya kanikanci, ka iya walda, ka iya kaza, duk ilmomi ne. To su ma Allah zai tambaye ka akan su. Ina fatan fahimta. Kai ne lecturer, kana kanta a makarantar boko, secondary ko primary school, amma ba za ka zo ba sai sau ɗaya a mako, Allah zai tambaye ka. Ko kuma da ka zo sai ka raba ɗaliban, wasu kana yi da su, wasu ba ka yi da su, Allah zai tambaye ka. Ina laccarori masu zina da 'ya'yan mutane, an ba ku amana, Allah zai tambaye ku ranar alkiyama akan wani ilimin da Allah ya ba ku. Ina masu ɗora mutane carry over da gangan, Allah zai tambaye ku ranar alkiyama. Ina kaza, ina kaza, wanda magudin da ake da harkar ilimi, Allah zai tambaye ku wallahi ta ranar alkiyama. Da haka ba za ka gushe ba a gaban Allah sai an maka wani tambaya game da ilimin da Allah ya baka. Abu na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce za a tambayi mutum an ilmi, sana tambayi an malihi, za a tambaye shi game da dukiyarsa, min aina sabahu wa fima anfaqahu. Za a tambayi mutum ina ka samu dukiyar da kake da ita. Yanzu kai kana da dukiya, in an ce dukiya kar ka ɗauka ana nufin sai Dangote, sai AA Rano. To bari mu tsami wata magana a nan wajen kan mu manta. AA Rano, wannan masallaci da ke ci tankame mai gashi na lafiya lau, sabo ne tingal, mutanen waje ku ji wannan abin. AA Rano ya gina shi da kuɗin shi ba tare da mutane sun sani ba. Kuma jama'a ku ce Allah mai albarka, Allah saka masa alkhairi. Wa'annan ayyukan yana yin su da yawa a rayuwa, ba ta mu banda wannan wa'azi ka ba mu ji labarin wannan ba ma, yana nan da su da yawa. To kuma a manhajinmu na salafiya, ƙa'ida idan mutum yana aiki alheri sai mun yaba mashi. Kun gane? In dai mutum aiki alheri, kamar yadda mutum ya sharri sai mun faɗa, to haka idan yi alkhairi ma sai mun faɗa. Wannan shine manhajinmu, kuma mun koyo daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Da Abu Lahab da Abu Jahal da suwa da suwa suke shiri, annabi ya faɗa, ya fallasa masa asiri. Su Abubakar masu dukiya, su Usman masu dukiya, duk Allah ya faɗi labarinsu kuma an ajela mana tarihinsu, annabi ya faɗa. A sayyidina Abubakar sai da manzon Allah ya kai sahabbai idan suka yi saɓani da Abubakar Siddiq ma, wani lokacin annabi ya kano kaman wai wa'annan ma sahabban ne ma tukuna. An taɓa samun saɓani tsakanin Sayyidina Umar ibn Khattab, yana cikin Sahih Bukhari, da Abubakar. Abubakar ya ba Umar haƙuri, Umar ya ƙi haƙura, ya tafi gida. Abubakar sai ya wuce wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya je sai ya ce na wa ɗan uwa na aboki na laifi ne, na ba shi haƙuri ya ƙi haƙura. Shi kuma Umar da ya shiga gida sai ya ji bai dace ba, sai ya dawo tafi gidan Abubakar, baya nan, sai ya wuce wajen manzon Allah. Yana zuwa ya tar da manzon Allah ran shi a ɓace. Annabi yana faɗa.
Ya ce yanzu ku cikin ku har akwai wani wanda ya isa Abubakar ya mai abu ya ce ya haƙuri, ya ce ba zai haƙuri ba? Cikin ku akwai wanda ya isa? Annabi ya ce kai Abubakar, Allah ya yafe maka. Ya ce sanda dalili shi ne Abubakar ya ce gaskiya nake yi lokacin da kuka ce ƙarya ne. Kun an taɓa samun lokacin da kuka ƙaryata ni, shi kuma bai taɓa ƙaryata ni ba. Sannan ba wanda duke shi ta mun amfani irin Abubakar. Kai hatta kwana bai wuce kwana 3 manzon Allah zai ko kwana 5, kwana 3 sai da manzon Allah ya tara sabon Madina kaf, ya ce ku zo na da jawabi. Annabi ya ce kun ga Abubakar, da kowa na da ƙofa da windo a masallaci, a rufe ta kowa, amma a bar ta Abubakar. Kuma ya ce a rufe ta kowa, amma a bar ƙofar Abubakar shi kaɗai. Saboda mene? Ya ce jama'a, wannan abokina ne, wannan mutumin ya gaskata su da kurce ƙarya nake yi, ya ba da ran shi da rayuwar shi saboda ni, sannan ya ɗauki dukiyar shi ya bani. Ya ce da a ce ana zuwa lahira da nau'in soyayyar da Allah ke mun ni annabi Muhammad, to da zan ta da ni ma na irin wannan soyayyar ga Abubakar. Sai dai ba dama tun da Allah ya ɗauke ni matsayin, sai dai kawai Abubakar abokina ne zuwa lahira. Annabi ce za ku bar mu abokina? Usman kuwa da za a je yaƙin Tabuka, da ya kawo raƙuma guda 100, raƙuma guda 100 da dinare 1000 da raƙuma da dawaki guda 50 da duk kuɗi ya ɗebo, yanzu kamar ka ce a samu kamar biliyan 53, ya ɗauko ya tura wa manzo, ya ce manzon Allah, eh, wannan raƙuma ga sanan duka na baka, a tafi jihadi, dukiyar nan ga ta nan, ga dawaki nan, ga kaza ga kaza. Annabi ya kabbara ya ce kai jama'a ku shaida, ma darra ma fa'ala Usman ba'da yau. Daga yau duk abin da Usman zai wa Allah in ma zai yi, to wannan ba zai taɓa shi ba. Annabi yana yaban mutane suka abin kirki, don haka muna yaban AA Rano. Abinda dai muke roƙa mashi Allah shine Allah ya azurta shi da ikhlasi. Allah ya sa duk abin da zai zama neman yarda Allah kaɗai ke a cikin wannan lamari ɗin. To sannan kuma na addu'a Allah haɓaka dukiyar shi, Allah kuma ya kare shi ga sharrin masharranta. Na fata an fahimci wani abu. To mu tsallaka. Za a tambaye ka an mali ai naktasaba, ta yaya kai ka samu kuɗi, za a tambaye ka ranar kiyama. In an ce dukiya, kakkai tunanin wai sai ya Rano su waye, a'a, yanzu nawa kake da shi? Nan dukkan muna da dukiya. ₦10 in ba taka bace dukiyar wani ce. Dan da za a kama ka kasa ci ₦10 wani, ₦10 ce kaga abu ko fiye wata ba ta siya ba ko? To in aka je wani alƙali sai maka hukunci, ko da bulala 5 ce kuwa, dan laifi kai duk kankanta da ka gani. To dukiya shine dukkan wani abu mai kima. To ya aka yi ka samu wani abu? Kaga an ce tun daga ₦10 fa har fan taɓa sama, da gida, da mashin, da mota, da saniya, da akuya, da me, duka dukiya ce. Ya aka yi ka same su sai an tambaye ka ran kiyama. Tab. Allah ka ba wani asiri, Allah ka samu dace, Allah ka samu gama lafiya. Za a yi maka tambaya ya aka yi ka samu wannan dukiya din. Abin da ake expecting a matsayinka na musulmi, ka ce wannan dukiya gaba ɗaya ta halarci ya Allah. Ƙwadugo na yi, aikin gwamnati na yi, kiwo na yi, sana'a na yi, kaza na yi, kuma na san halas, na san haram a cikin abin da na yi, ya Allah, sai dai abin da ke kusa, amma dai ga iya ƙuna duka halas ne zuwa abin nan. Amma da lafa ni'ima. Amma kuma ka san ba ƙarya a kiyama ko? Yawwa, domin a lahira wannan bakin naka ɗinke shi za a yi. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Shi wannan dama ya saba da mene? Ƙarya, sai a ci mana shiru, za a rufe shi. Hannaye da ƙafafuwa dama ba sa magana, sai su magana ce to ga yadda kai, ga yadda kai, za su tona maka asiri. Har sai mutum ce lima shahidtum alaina, qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in. Sai hannaye da ce a Allah da ya sa kowa ke magana shi sa yau muka yi magana, ba mu muka yi, Allah ne ya sa muka yi magana. Da haka ba a ƙarya.
Haka duk abin da ka san ka tara na haram, wallahi ka je karbu da shi, kamar da masu dukiyar su halar kuɗin su. Wallahi ka ci bashi dama baka nufin biya, mai da mutane kuɗin su. An mutu an bar maka dukiyar magada, kai ne babban yaya, kai ne babba, kai ne kowane ne, kai ne babba a gida, ko kuma kai ne kaza, kai ne kai dan boko, kai wa ɗan uwanka wayau, ka haye dukiyar. Wallahi tun kafin kiyama ka maida masa kuɗin su, ka maida masu da gonakin su, ka maida masu shanun su, wallahi tun anan, wallahi dan ba naka bane, kuma za a tambaye ka same su. Marmaza ka je ka maida kuwa kuɗin su. Shago ne aka sa ka ka ringa cutar mai gidanka, kana gina kanka, ba ta wallahi ka maida baka ce mai gida eh kaga motar sai na sai fili a cikin amma duk kuɗin ka ne gashi na dawo da shi. Wallahi ya fi sauƙi. Duk duke da ba taka ba, azaba za ta ja maka ran kiyama da wahala. Da haka za ta tambaye ka aina ka sabahu, ina ka samu wannan kuɗi din. To kun ga hatta a kasuwanci da muke yi da neman kuɗi ya kamata mun ga mana tambayin malamai. Shi ne mai ahalar ke cewa wa yas'alal ulama'a, ya ringa tambayin malamai shi musulmi, wa yaqtadiya bil mutabbi'ina li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma in ya tashi koyi da aiki, kai ya koyi da aikin kowane malami, sai da waye ke bin sunna sai ya koyi da shi. To wannan tambaya ta farko kenan game da kuɗi. Tambaya ta biyu game da kuɗi, fima anfaqahu, za a tambaye ka kuma to ya ka kashe kuɗin. To ne mu ya ke da cikin abin guda biyu, tambayar ya kai ka samu ko ku tambaya kai kashe, duka wa sauƙi. Za a tambaye ka ya ka kashe kuɗinka, me ka siya da su, ka sai wiwi ka sha, ka sai ƙwaya ka sha. Gashi nan har ƙauyuka ake bin mu, inyamurai suna bin mu har ƙauyuka, suna kawo ƴaƴanmu da matanmu ƙwayayyaki, suna gusa masu da hankali. Sai ka ga saboda taɓewa yaro an sa allallan allo ne fa aka zana ladduga kilomita 2, wai saboda amfanin shi kanshi da ƴan uwanshi da duk wanda ke son zuwa garinsu, amma sai ya fice dai sai ya balla allan nan, wai ya mai da shi gwangwan. Saboda mene? To dan Allah me zai tsina mai wani abu? Saboda an batar da hankali shi. Sai ga mutum ya je bola ya mankas, ya ta wannan ta wannan, ya sha ƙwaya, in ya koma gida sai baccin kwana 2 ya tashi ba, kuma ba sallah azhar ba la'asar ba ba kwana 2 ya tashi ba. Irin wannan sai ka samu yaro ya yi mankas ya sha ƙwaya, sai je saruwa ne, ya je kashewa ne, ya ɓanna nan wajen. To abin da muke so matasan ba su sani fa cewa akwai ranar da Ubangiji zai tambaye su akan wani lamari din. Za mu zo kan sunansu ma da Annabi ya faɗa, amma Allah zai tambaye su ranar kiyama. Da haka duk kuɗin da ka samu, idan ka sai ƙwaya da shi, ka je lahira kai cinikin ƙwaya sai kai da na sani. Idan wuyi ka ringa sha za ka yi da na sani. Idan zina ka ringa da mata ko 'yan matan mutane, ka shiga uku. Domin ita zina tun a kabari Allah ke fara casa mutum. Kamar yadda tabbata cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya yi mafarki an tafi da shi waje, ya ga wasu mutane a cikin wata tanda. Tanda kun san tanda ne wanda ake suya waina, amma ita wannan sama ya jiwa ƙasa. Ga wasu mutane a ciki ana girka su, wuta a ƙarshen ƙasa suna zabarbaka. Annabi ya ce wa'annan fa aka ce ai mazinata ne cikin al'ummarka. To kuɗin ka zina kake da su, ka tambaye ka. Dole ne in ka samo kuɗi ta hanyar halas, ka kashe su ta hanyar halas, ba ta hanyar haram ba. Ko makaruhi ba su kashe kuɗinka wajensa. Ba nan wa yake cewa kada ka yadda wani ci in mutum ba mumini ne kaka da ci maka abinci. Da haka za a tambaye ka maluka, ina ka samo, ya kai ka kashe. Ɗan wa musulmi kowa je kamar na faɗa da ka auna kanka a cikin wani lamari. Dukiyar nan taka da kake da ita yaya? Musamman na san a ƙauyuka ana fama da matsalar. Ka gani baƙo ne, ban taɓa zuwa nan wajen ba, yankin nan ma ban taɓa zuwa ba, sai dai jin shi nake yi. Ina fatan fahimci wannan abin.
Sai dai jin labari nake tsohon lokaci, mahaifina na ba labarin yankin nan wajen. Yawwa, to amma wallahi ban san kowa ba, amma na san akwai wannan matsalar gado da wasu ke dannewa a ƙauyuka. Gadon nan da sunan wai in aka raba za a raba zumunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun san magana ma'anar wannan abin? Wato Allah ya ce a yi zumunci, kuma ya wajabta abin da zai raba zumunci. Domin Allah ne ce wattaqullaha allazi sa'aluna bihi wal arham. Allah ne ce a sadar da zumunci. To amma kuma Allah ne ce mene? Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithl. Allah ne ce a raba gadan nan, wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, wani a bashi a kaza, min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dainin. In a cire wasiya, an cire bashi, ai maza a raba. To za ka ce wai raban gado yanzu kuma zai raba zumunci? Wallahi sai dai haɗa zumunci. In an yi haƙuri an ban maka, ka ci wuta. Domin a yaran nan akwai ƙanana, watakila a ƙannanka za ka je, na ratse da Allah, Allah yake cewa allazina ya'kuluna amwal yatama, innal ladhina ya'kuluna amwal yatama zulma inama ya'kuluna fi butunihim. Sai ce kuma mene? Wai sai su launa sa'ira. Masu cin dukiyar marayu zalunci kawai, saboda gargajiya da al'ada adaka gada kaka da kakanni suke cin dukiyar marayu da zalunci ko? Allah ce to su sani fa ba wani abu suke ci ba, wuta suke ci, sai su ƙara ko su rage. Kuma Allah ce in an je lahira za su ƙonu da wutar jahannama. To me amfani duke da ka tara ka tafi ka bata, ko sisi ba za mu raka ka da shi ba, likafa ne alawai za a samu a samu ka kawai shikenan. Kuma ka je can kana zuwa ka rasa mafita, kai ta ihu nan duniya ba mai jinka, ba mai taimakonka, kuma Allah ba zai albarkaci zuri'arka ba, saboda ka ce da su kayan haram, ka tara masu, sai ka musu je su ta yawo, su ta fanta ma da su ta wasa da dukiyar ma. Da haka yan uwa musulmi, dukiya abu ce mai muhimmanci, mu san da mu same ta, mu san yadda za mu kashe ta kuma. Abu na huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tambayi mutum shine an jasadihi fi ma abla. Wannan body, jiki da Allah ya baka, a ina ka karar da shi? Yanzu abin da wanci kun zai iya yi, ya tashi karta a guje, ya je ya dawo ya wannan, masu shekaru irin wasu masu shekarun 60, 70 ba za su iya yi ba. Haka ne ko ba haka ba? To wannan ƙarfin jiki da Allah ya baka, ranar alkiyama Allah zai taimaka ya kai da shi. A aini ba dama, duk wanda na sa hannu mara sai ya suma, ni na buge mutum kaza, na yi kaza, na yi kaza. Wallahi za a tambaye ka. Wani za gan Allah ba shi lafiya, shi dai burin shi a ce akwai wajen guje-guje, shi ya yi ɗan ƙwallo ne, ba dama in yi shot daga waje kaza, wasu abubuwa da can zai ɗauki hankalin shi akan wajen. Shi kuma soja kawai ke so shiga, saboda mene? Ba wai dan ya taimaki musulmi da musulunci ba, a wai dan shi yana da ƙarfi a gan shi a soja da kaki da bindiga. Wannan shine tunanin waɗansu kawai. To jikin da Allah baka sai Allah ya tambaye ka shi ba. Wani kuma a wajen zina zai ƙara da jikin nashi, yana da ƙarfin sha'awa da lafiya, da Allah zai tambaye ka. To shine a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waya wanda Imam Tabarani wato ke cewa wa an shababihi, sai an tambaye ka game da ƙuruciya, samartaka da Allah ya baka, ya kai da ita. Kun gane? Samari dama na ba ce da ku tun farko mene? Samari ku ne ƙashin bayan al'umma, ku ne ƙashin bayan duk ta tafiya. To wannan samartaka da Allah ya baka, Allah zai baka zaka da ita. Idan muka duba salaf magabatanmu, za mu ga cewa matasa a wannan lokacin sun yi amfani da samartakarsu da ƙuruciyarsu wajen gina addini da wajen gina mene kuma al'umma gaba ɗaya. Mu tsaya mu kalla cikin sabon manzo Allah akwai mene? Akwai matasa. Lokacin da Abubakar ya musulunta, shekarar shi nawa? Eh, wa zai cinka? Shekara Abubakar zai musulunta shekara nawa? Bai fa shekara 40 ba, shekarar shi 30 da nawa? Da bakwai. To dan shekara 37 tsoho ne ko kuma matashi?
Umar da ya musulunta shekarar shi nawa? Bai cike 30 ba dindi. Dan shekara 30, 28 da tara, dan saurayi ne ko tsohon matashi? Matashi ne shi ma. To kagan waɗannan manyan sun zo, to kaga duk ƙasa kenan, irin su Usman, ballantana aka zo irin su Ammar bin Yasir, irin su Bilal ibn Abi Rabah, irin su Abdullah dan Mas'ud, irin su Ali ibn Abi Talib. Wannan duk matasa ne a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai suka yi amfani da wannan ƙuruciyar tasu wajen taimakon addinin Allah maɗaukacin sarki. Sai Allah ya sa musu albarka a rayuwa. Kun ga dai da Abubakar ya taka tun da ya fahimci manzon Allah a gaskiya. Abubakar duk abin da zai kawo ci gaba addini, abin da Abubakar ya ringa yi kenan. Kun ga dai bayan musulunta Abubakar ya ringa tambayar manzon Allah, menene zan yi ni kuma? Annabi ya ce ka je kai wa'azi. Abubakar Siddiq Allah ƙara masa yadda, haka ya ringa yawo yana karantar da mutane musulunci a ɓoye. Sakamakon da'awa da Abubakar ya shiga ciki, shi ma aka samu musulunta wane? Usman bin Affan. Aka samu musulunta wane kuma? Zubair bin Awam, Sa'ad bin Abi Waqas, Abu dan wake suna Abu Ubaida ibn Jarrah, da dai sauran sahabbai manya-manya. Sakamakon da'awar Abubakar Siddiq Allah ya musuluntar da su. Na fata kun fahimci wannan abin. Hawa yau kuma Abubakar Siddiq ya ringa nakaltar karatuka, ya zauna ya naɗi karatun da manzon Allah ya koya masa, sai kuma ya je gaba shi ma yana karawa. Haka Umar da ya musulunta, to shi a nan kam za ga cika wannan hadisin da kyau. Da Umar ya musulunta, ka kuma ta a tarihin musulunta Umar, ai ya zo da takobi ne zai je sara manzon Allah, ko kuna ji na? Ya zo zai je sara manzon Allah, sai aka ce mai to ai gidan kuma ana musuluncin, ga kanwaka Fatima, ga dan uwanka Zaidu Sa'id, ga ya can shi ma duk suna sallah. Da ya koma ya je ya same su a gida, ya sata su kuma suna karatun Qur'ani. Ai fa nan bala'i ya tashi, Umar ya kama dukansu. Da ƙarshe dai ya ce a bashi littafi ya karanta, yana karantawa sai Allah ya sa mai haske kuma, sai ya ce a kai shi wajen manzon Allah. Yana zuwa musulunta. To a lokacin fa ƙuruce ta taso, samartaka ta taso, ƙarfin da yake da shi ya taso. Ya ce ya Rasulallahi, ta yaya mushrikai ba su yi tsoron yin addini a fili ba, mu da muke addinin Allah? Ya ce manzon Allah a fili yau za a yi sallah. Annabi kuma ya ce to shikenan. Dama kuma musulunci ya Hamza ya musulunta bai wuce da 'yan kwanaki ba. To ga Hamza ya musulunta, shi ma abun tsoro ne a garin Makka. Ga Umar ya musulunta. Da haka musulmi suna da ƙarfi. Abdullah dan Mas'ud cikin Sahih Bukhari ke cewa tunda Umar ya musulunta, daga lokacin muka fita daga cikin kaskanci muke cikin ɗaukaka. Allah sa kun fahimta. Da haka Umar shiga gaba yi, yana sahu na gaba ko na biyu. Hamza ma haka, aka fito aka shiga ɗakin Ka'aba aka je aka yi sallah. Kuma Umar ya ringa bin gida-gida yana zuwa yana wa'azi. Dan da ya tashi wa'azin ma nashi fa, ko ji fa kamar tsokala fada. Kun san da wanda ya fara? Sai duba a kabilar su ta Bani Makhzum ko da Bani Adi. Yawa yayi kabilar su ta Banu Adi da Banu Makhzum, sai ya fara zuwa samu dattawan cewa kai na musulunta. Ya je wajen Abu Jahal. Abu Jahal kuma kun san matsayin shi da manzon Allah, ya fi kowa kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Menene faru? Abu Jahal ya fi kowa ƙiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma Umar bai ji tsoro ba, zuwa ya je same cewa to ni fa na musulunta, in akwai abin da ka yi. Aka wuna ana damba da Umar akan musulunci, dan ya je filin Ka'aba, wato ɗakin Ka'aba, kafirai duk an taru. Kashe shi. Kafirai duk an gama taruwa, ya je ya tadda kafirai duk an gama taruwa, ya ce masu kai na musuluntan akwai abin da ku yi, jama'a ku bar bautar Lata da Uzza, ku zo ku bauta wa Allah shi kaɗai. Ya fara wa'azi. Kun ga shekarun da aka yi shekara 6 da musulunci kafin musa sai na Umar, To amma daga musulunta sai na Umar a 'yan kwanakin nan, adadin waɗanda suka musulunta sai da suka ninka. Sannan ku kanti Ƙur'ani, galiban waɗanda suka musulunci hidima, suka yi gwagwarmaya ta addinin musulunci, matasa ne. Ku duba Annabi Ibrahim, Allah ƙara masa alaihi salatu wassalam, yana yaro Allah ya ce laqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimina. Mun ba Ibrahim shiriya tun yana ɗan ƙarami, kuma mu ya kasance mu mun san abin da yake yi. Haka Ibrahim ya fara gwagwarmaya yana ɗan ƙarami. Ku duna Annabi Zakariya da Annabi Yahaya, wancan Allah ya ce mashi wa atainahu kuma sabiyan. Haka suna yara suke gwagwarmaya yaɗa addini. Annabi Suleiman haka Allah ba shi wannan ilimi, da baban shi Annabi Dawud, haka dai suke da waɗannan matasa. Kai akwai matasan ma da Allah sai da saukar da sura a kansu, Suratul Kahfi. Allah ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Matasa ne waɗanda suka yi imani da Ubangiji kuma ka ƙara masa shiriya. Allah ya kawo details akan rayuwar waɗannan matasa ɗin da dai sauran matasa da kin ƙwarin lokaci ba zai ba mu a ce mu ɗauko su ɗaya bayan ɗaya. Muka ɗauko ɗaya bayan ɗaya, to laccan ma za a iya wa'azin nan ya kwana 3 ma ba a gama ba. Ina fatan fahimta, amma ishara ce gare ku. Da haka ƙuruciya da matasa suke da ita, shawarar muke baku shine ka tsaya ka yi abin da zai maka amfani a ɗayan abu guda biyu, shine a cikin harkar rayuwar addininka da kuma harkar rayuwarka ta lahira, a ta duniya. Duk abin da ba zai amfane ka ɗayan wa'annan biyun ba, ka yi watsi da shi. Kuma zan ga muku wani abu: duk matashin da bai mai da hankali akan wani shawarar muka faɗa ba, bai tsaya ya kalli abin da ya mai amfani a duniya da lahira ba, ya tsaya yana ta shirme, to ku je ku jira rayuwar shi in ya girma, cikin nadama da damuwa da asara zai mutu. Ina ga muku wannan magana gaskiya ne. Ina ga muku ina da experience ne akan wannan abun. Wata ran na wata tafiya, na je gidan wani mutum a Lagos ne. Ina fatan fahimta, gidan sarkin Inyasi ne ma. Ka shi Inyasi bai zama sai gidan masu kuɗi. Kun fahimta? A bai zama sai gidan masu kuɗi. Can na same su. To irin wannan na koma gefe dare ya ina ɗan tilawa haka din, na ɗan yau kasuwa ta, na samu kuɗi na malam, ina tilawa, ina tilawa, kawai akwai wani tsoho kamar nan haka da wancan na ƙarshen can, kawai sai na ji ya fashe da kuka. Ina faɗin wannan kissa saboda akwai wa'azi a cikinta. Dattijo ne zai kai shekara 70, wallahi kuka kuka irin na yara, ihu fa. Na ce to ka a ce na tsohon mutane wani abu fa. Na je na ce baba ya aka yi ne? Ya ce ɗan nan, ya ce kaga tun ɗazu ina kallon kana wajen karatun ƙur'ani kake, karatu kake da ka. Ya ce sai na tuna ni gashi rayuwa ta ƙare mun a rayuwata, ba abin da na iya, kuma yanzu in na ce zan koya ba zan iya ba, kuma haka zan je lahira. Wallahi haka muka yi da tsohon nan. Sai ƙara fashewa da kuka da ihu. Na kamo tsohon na lallashin, to ni me zan ce mashi? Ba gyaran da za ka iya yi, an lalata rayuwa. Na ce to baba ya aka yi ne? Sai ce kaga baba na ya cuce ni. Abinda mutum ya ce kenan, baban shi ya cuce shi. Ya ce shi ɗan garin wajen samu naka ne. Ya ce baban shi abin da ya koya mai kawai shine tallan balma ne ko menene, ko balma ne ko abin da ake ba shanu kamar gishiri haka. Yawa balma, balma da gishiri abin da aka koya mai talake ne. Ya ce a ƙasa da jakuna suke zuwa Soba, su zo Zaria, su zo kaza. A haka ya ƙara haizo yana zuwa Lagos. Ya ce ba a taɓa sa shi makaranta ba. To yanzu wannan fa uban na da laifi, shi ma fa na da laifi. Dan san da ya balaga kuma yanzu shi waliyin kanshi ne shi ma. Ta haka ya ƙara da cikin da na sani. Na lallashi tsohon nan, na ce to abin da rage maka baba ɗaya ne, shine duk inda kana karatu ka je ka zauna. Dan ka ce ka koya mai alifin ba, ka ce ha ha, a ka na ba zai iya ba. Ka ce sai ya tajawidi, iqlabi da ikfa'i, ina zai iya su wannan? Ai ko ba wa'annan ɗin ma ba zai iya ba. Ce to yanzu duk inda ake karatu waje ka zauna a wajen. Ya ce ya gode, ya gode. To ina ake yi? Bai ma san da ake karatun ba. Haka rayuwa ta ƙare. To duk wanda ya ƙin abin da ya kamata yana ƙuruciya, na rantse muku da Allah da ran sai nake ƙarawa. Kai bar ga muku, Hatta 'yan boko da ke yin boko ba su yi addini ba, mutum ya zama profesa, ya zama dokta, wallahi wallahi da dana sai suke ƙara rayuwarsu, da ƙuncin rayuwa suke ƙarewa. Amma ka duba mutum da ya san Ƙur'ani, ka je ka sai wani mutum ga mutum ya mutu, amma an ga tantama ya mutu ko bai mutu ba, saboda yana murmushi. Gawakin waɗansu ko in ka gani zaka sha mamaki wallahi. Allah, wasu kuma sai sun baka tsoro. Allah, wani kana taɓa shi ka sai ga dan saboda danko yana dan mammanewa a hannunka, ba dama an kira ka mai sai dai ka rufe asiri, dan Allah ya ce a rufe asiri. Wani wari zaka je na yi saboda Allah ta dayo a banza. Amma wani wallahi za ka ji shi malam, ko irin bayan gida in an matsa cikin ne fito shi baya fitowa. Za ka ga mutum ya wani haske sakamakon an yi wa Allah hidima da rayuwarsa. Ka je ka bincika, ko ji wani ban labari, wani mai kuɗi ana ban labarinsa, ji ake ban labarinsa, ya ce idan ya tsaya ya kalle shi kawai sai ga tsohon ya fashe da kuka. Ya aka yi ne? Sai ce wallahi shi gaba ɗaya rayuwa ta gundure shi ne ma. To za a yi rayuwa ta gundure mutumin masanin ƙur'ani, masanin hadisi? Eh, ba ta gundure shi ba, yana da aikin yi, ko ba haka ba? Yana da aiki don kullum ga ƙur'ani ya karantawa. A garinmu ne wani ya ga wani yaro shi ma irin haka yana karatu ɗin nan, sai ce, o ka ga wane tare muka fara karatun addini, ni na gudu na je ne boko, yanzu shi gashi ni na boko na kwakwalwa na sauko ba da abin yi, shi kuma gashi yanzu na zo ina buƙatan abin da ya koya. Yanzu sai dai kawai tun na ritaya dai in zauna nan wajen, in je hira can wajen, in tashi can wajen, in je can wajen, rayuwa ba wani abu da ke shi ko kullum cikin aiki yake yi. Ya ce mai amfani wannan rayuwa kuma. Da haka ina ba ku shawara matasa, wannan rayuwa ku tashi ku abin da ya kamata, a rabu da sace-sace, a rabu da ɓanna, a fuskanci rayuwa, a fuskanci reality. Hadisi na ƙarshe da ce za mu karanta in akwai lokaci, ƙarfe nawa minti nawa muke da shi yanzu? To ƙarfe nawa za a tsaya? To baba, to masha Allah. To ba gaisa da mutane baba? Ai ya kamata ku gaisa da mutane ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya kawo mana wa'innan malamai suka taso tun daga Zaria zuwa Kaciya zuwa wannan gari na Ladduga. Dama mun so mu cinye garan ne mu kaɗai, wani muka ce a'a, mutanen Ladduga yadda muke ta hidiman alheri da su, wannan malami a iso nan a ce wani abu su gan shi ya gansu kuma ya sa albarka. Shi ya sa na ce to lallai ba kwa tsaya Kaciya kawai ba, dole insha Allahu a gurguje sai mun zo nan. Kuma gashi Allah ya kawo mu. Dama ni na ce insha Allahu 5:30 ni zan tashi saboda mota na akwai ba ta cika haske sosai ba. Saboda haka Ubangiji Allah ya saka da alheri wanda suka taru nan don su saurara su ji maganar Allah da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya tara mu cikin lada, Allah ya biya bukatunmu na duniya da lahira. Wannan gari na Ladduga, Ubangiji Allah ya kare mu daga dukan fitina ta wannan lokaci ta mutanen zamanin nan namu. Ubangiji Allah ya tsare mu daga dukan fitina, Allah ya tsare mu daga dukan bala'o'i, Filani da suke kiyo da noma da sauran 'yan uwanmu makwabta duka, Ubangiji Allah ya tsare mu baki ɗaya. Allah ya tsare mu da tsarinsa, Allah ya amintar da mu da amintawarsa. Ubangiji Allah ya kare wanda suka zo daga wurare domin su saurari wannan wa'azi. Allah Ubangiji ya komar da kowa gidan shi lafiya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu, Allah ya taimake mu. A mutanen Ladduga, Allah ya sa albarka. Kuma wanda ya yi wannan aikin masallaci, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Wanda suka taimaka, wasu sun ɗauko bulo, wasu sun ɗauko ruwa, wasu sun kawo duk abin da kowa ya sa jarinsa a ciki. Ubangiji Allah ya biya masa bukatunsa na duniya da na lahira. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Mu ma can Kaciya da za mu tafi, Allah ya amintar da mu. Allah ya amintar da mu a ƙaramar hukumar mu. Allah ya amintar da mu a jihar Kaduna gaba ɗaya.
Najeriya tamu ta Arewa da Najeriya gaba ɗaya, Allah ka amintar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode fa.
A baba Allah mai da kai gida lafiya. To muna ci gaba da wa'azin insha Allah ta'ala. A guje zan hadisi na ƙarshe zan karanta shi kuma zan takaita shi ba na ce na alaƙa da shi ne hadisi da Imam Ahmad ya fitar da shi. Sahabbai da yawa sun rawaito wannan hadisi din na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin tambayar kabari. Ko san annabi ya ce akwai tambayar kabari, cewa tambayar kabari gaskiya ce, kuma kowa sai an tambaye shi kabari. Wancan abubuwa zai faru a lahira, wannan kuma tun a kabari Allah zai tambaye mutum. Tambaya ce ba su da yawa, tambaya kwara huɗu ce kawai za a kabari, kwara huɗu gyal, sai ka shirya kai wa kanka tun a nan duniya. Annabi ya labari cewa idan an zo mutuwa, yadda Imam Ahmad ya fitar da hadisi, Imam Muslim ya fitar da hadisi, Muslim ya fitar kai, malamai sun kawo shi ne daban-daban, cewa idan mutum ya zo mutuwa ɗayan biyu ne, ko dai mala'iku rahama ko na azaba su anshe shi. Annabi yake cewa idan mala'ikun mutum mutumin kirki ne, mala'iku ne masu fararen kaya, mala'iku ne masu fararen kaya, za a zo a sasasi fululu sanshiran wannan mutumi cikin lumana, a yi sama da shi, a buɗe mai ƙofar sama, a kai wajen Allah. Sannan aka dawo da bayan ya riga an binne shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa za mala'iku su tashe shi, akwai mala'iku Munkar da Nakiru za su yi mai tambaya. Tambayar farko za su yi masa man rabbuka. Wannan man rabbuka din kaga dan islamiyya ya sani, amma kakkai mamaki akwai dan shekara 60 bai sani ba. Man rabbuka ɗin nan, wai ubangijinka? Annabi ya ce mumini zai ba da amsa da wuri, ya ce ubangiji na shine Allah. Ta tambaye shi ma amaluka, menene aikinka? Mumini sai ya ce na kanta Qur'ani, na yi aiki da shi. Annabi ya ce kuma tambaya ta uku za ta tambaye shi me za ka me addininka? Mumini zai ce addina shine musulunci. Shine huɗubar da muka yi a masallacin Juma'a ɗazu kenan kan musulunci ne zalla. Musuluncin nan ba kayan wasa ba ne. To zai ce musulunci ne. Tambaya ta huɗu za ta tambaye ce me za ka ce game da abin wanda aka aiko a cikin ku? Annabi ya ce mumini sai ce Muhammadu, sai ce eh, sai ce manzon Allah ne ya zo mana gaskiya, mun an samu bi. Sai mala'iku sai canza tambayar da sauri, a ƙara mai da sauri sauri, shi ma ya ba da amsa da sauri sauri. Ya ce to wannan ka ci jarabawa. Sai a buɗe mai lungun ƙofar gidan wuta, in ya hango sai shida zai gudu. Sai mala'iku sai kai ka gudu, nan wajen baka da matsala. Sai a buɗe mai ƙofar gidan aljanna, sai a ce to kana da gida a can wajen, Allah ya tsirar da kai. Shi ne sai mutum ya ce to a bari in je gidan ga iyalai na, matana da 'ya'yana. Mala'iku sai ce to ai an zo nan ba a komawa, kai dai kwanta kai baccinka in baccin angwaye. Annabi ya ce sai a buɗe mai kabarinsa ba takura, sai ga wani mutum mai kyawun kama, wata halitta mai kyawun kama da haske. Sai ce wane ne wannan kuma ta halitta ce? Sai ce a aikin ka ne da kai a duniya, shi ne zo ta ka jira a cikin kabarinka, kar ka zauna kai kaɗai. To mumini kenan. Fasiki kuma fa, ko fajiri kamar maza Allah ya ce to shi kuma idan an zo za a mai tambaya, in an zo ɗaukar ran da tsiya za a ɗauka, a sa a karara, in aka je ba za a buɗe mai ƙofar sama ba, za a warta ko shi a jewo shi kuma duniya. In aka zo lokacin kabari an buɗe mashi kabarinsa, mala'iku ya zo masa su tambaye shi. Wancan tambaye shi za a maimaita mashi man rabbuka. Kun san abin da zai ce? Sai ce ha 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 la adari. Ya ce wayo wayo bai sani ba. Sai mala'iku ce da shi ma da reto ma talauta, baka sani ba baka karanta ba kuma, ma'ana baka iya baka je makaranta ka koya ba. Sai ce to mu je gaba. Wa ma dinuka, wai addinin ma yana fa sallah, wai hai gama, wai sai a ce wani ce wai ha ha la adari, musulunci ma bai sani ba. Sai a mai tambaya ta uku, ma amaluka, nan ma haka dai zai ce ha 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 la adari. Tambaya ta uku ce ma za ta qulu fir rajul ladhi musafikum, me za ka faɗa game da wanda aka aiko a cikin? Sai ce ha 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 la adari, sami'tu nas yaqulu shan fa qultu. Sai wayo bai sani ba, shi dai ya ji ana faɗin wata magana shi ma ya faɗa, wato ya ji ana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shi ma kawai ya ɗauka ya yafa, amma bai san me hukuncin ba, bai san kaza da kaza ba. Mala'iku sai su sake maimaita mai da sauri, ba zai iya amsawa ba. Duk sanda ya faɗi sai mala'iku to wai kai me kai a duniya baka sani kuma ka je ka koya ba.
A lokacin mala'iku, annabi ce sai a buɗe masa ƙofar gidan aljanna, sai hango, sai dan aizin zuciya, sai a ce to da kana da gida a can waje, amma zai haramu ɗinka. Sai a buɗe masa ƙofar gidan wuta, sai hango da sirkakin da sai bugo shi, sai zabura zai guji a ce a ai yanzu nan kake da gida. Sai kama ihu. Annabi ce mala'iku za su dake shi da guduma, zai ihu da ɗan adam zai ji mutuwa zai yi. A lokacin ne annabi ya ce sai haɗa mai da kunamu da macizai, sannan ya ga wata mummunan halitta ta taso ta yau kanshi gadan gadan, wayo wannan kuma halitta ba, sai a ce a kwantar da hankali, aikinka ne da kai a duniya, na zo in taya ka ne. Wannan hadisi mun kanta shi a guje ne saboda shi ma ɗan uwan ɗayan ne, yana kanta da mu mai taka tsantsan mu ga ya za mu tsira da kiyama, ya za mu ƙare insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. An ce bai wuce minti 15 ba, lokaci ya kure abin da ya rage. A da haka za mu ja burki a nan insha Allah ta'ala. Abin da muke fata shine Allah amfana da mu. Na san masu shiri suna da shi. Akwai wasu abubuwa taken wa'azi. Wa'azi dai ba mu sa mai suna ba, amma dai na'am ba a sa mai suna, wani suna ya kamata a sa mashi? Eh, saboda ka je nema ziyara zuwa gwal. To kun ji malam, ka ji abin za a sa wa'azin gwallaga, ba gwallaga ba kai gwan kai sunan ma Kwandiga, ladduga, yawa, eh, ladduga. Sai wannan kuma to akwai karatuka da ake yada tunda mai magana kan social media ko cewa akwai wurare za ku yi amfani da shi na harkan addini ka gina rayuwarka da shi. Akwai wa'azozi, akwai tibuna da ake da su a Facebook, a Telegram da suwaye ga sunan. Galiban dai karatukan da muke gudanarwa a Telegram, Facebook, TikTok, Instagram da Twitter. Akwai shi wannan mai ɗaukan abin nan, suna da channel nasu, shi shi Annasiha TV. Annasiha TV ba? To Annasiha TV in ka duba a ko a Telegram ko ina zaka bincika dai zaka samu dukkan waɗannan karatuka da musamman karatun Malam Albani, Malam Jafar, Malam Abubakar Gumi, sai kuma karatun da malaman dai suna suke karantarwa. Akwai phone number da ake samu, za a same su na WhatsApp, shine 081 422 86718, 081 422 86718, 081 42 28 6718. Wannan WhatsApp number ɗin su kenan insha Allah ta'ala. Yawa, sannan a cikin TV mu na tashoshinmu na Albani TV shi ma da WhatsApp da koko musamman Facebook ana samu da YouTube, ana samun duka wannan karatuka insha Allah ta'ala. Muna fatan Allah ya sa albarka cikin abin da faɗa. Mutanen gari da wannan ƙasa ta mu Allah marauka, musamman mutanen gari masu albarka. Ga shi yamma ce amma na ga ba a gaji ba, an tutururuwa an zo wa'azi wanda ba a saba a wasu haka ba. Allah sa albarka. Shugaban wannan gari namu kuma Allah ya masa jagoranci zuwa da abin da Allah yake so ya da shi. Allah ya ɗora sa hannunsa akan abin da yake daidai, abin da yake ba daidai ba Allah kau da su akai, ko suna so ko ba sa so. Allah ya sa su ga abin da yake so su yarda da wannan abin kuma. Allah wayannan shugabannin ƙungiya da 'yan agaji masu aiki zare da rana, Allah masa albarka. Allah biya ku da aljanna. Allah sa mu al fuskoki ma cikin aljanna firdaus al'ala. Za mu ja birki insha Allah ta'ala. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Jazakumullahu khairal jaza ya Sheikh. A yan uwa, a yi haƙuri, Bahaushe ya ce laihin daɗi ƙarewa. Da Allah ɗan yi haƙuri, saura abu kaɗan, abu ɗaya mu tashi. Da farko dai wallahi wannan nasihar da malam ya mana, inda kuɗi za a sa a saye ta ba za mu iya sayan ta ba, domin wannan kalmomi ne wanda ya kamata a ce an samu ruwan gwal a ce da shi za a rubuta su, domin nasiha ce mai matuƙar tsada, shawarwari muhimmai na yadda ya kamata kai matashi ka gina rayuwarka. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata a nemi wannan Lakca ta malam a sake saurare da kunnen basira, don shi wani in ba jiye kana tsuma shi na tsalle na kabbara ba, sai ga kaman baka yi mai abin da ya kamata ba. Amma koma ka sa hankali ka ji shawarwarin nan da malam ya ba da, wallahi ya kamata a ce da ruwan gwal da tawadar zinari aka rubuta wannan kalmomin da malam ya faɗa. Malam, Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi, Allah albarkaci zuri'arka, Allah ya alkinta bayanka, yadda ka zo wannan yanki namu lafiya, Allah mai da kai cikin iyalanka lafiya. Kamar da kuka sani, akwai shugabanmu, shugaban wannan yanki, wanda uba ne gare mu, hakimin wannan yanki. Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, muna maka barka da zuwa. A taƙaice za ka ɗan yi jawabin godiya sai mu tashi mu tafi saboda yanayi na lokaci. A yi haƙuri. Zai kai insha Allah.
Na farko dai ina gode wa Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon zuwa wannan taro. Na biyu, ina gode wa Malam Sheikh Dawud da ya samu lokaci ya zo mana ziyara Ladduga daga can nesa Zaria. Ina mishi barka da zuwa, kuma ina shaida mishi cewa kafin malaminmu ya rasu, Albani, na sami dama na je makarantanku, kuma ya zaga da ni makarantar, kuma mun tattauna, ya ce mun yana da niyyar zai gina a university. To Allah bai ba shi dama ba, amma abin da ya yi, Allah saka mishi da alheri. Bayan haka muna gode wa duk wani da ya ba da taimako wajen gina wannan masallaci, musamman shi AA Rano, Allah saka mishi da alheri, kuma Allah saka ma kowa da alheri. Su kuma mutanen Ladduga, musamman yaran da suka taru nan, kun ji dai abin da malam ya ce, kun san kuma matsalolin da muke tare da su, maganar sace-sace, maganar ɗiban mutane a kai daji, maganar abubuwa dai da ba su da kyau. Muna fata wannan lecture za ta sa mu canza tunaninmu, mu ƙara gyaruwa. Daga ƙarshe ina gode wa malamanmu na Ladduga da suka yi ƙoƙari suka jawo mana babban malamin nan, Allah saka musu alheri. Daga ƙarshe kuma na muku fatan alheri, in za ku koma Allah mai da ku gida lafiya. Kuma kullum muna muku maraba da zuwa Ladduga, muna sha'awan ku riƙa zuwa mana haka. Da kuma ina tambaya ko akwai yadda ake za a samu, mu riƙa samu yaran mu samu admission a makarantanku, da kuma abubuwan da ake nema wajen yara in za su samu admission ɗin. To daga ƙarshe ina gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu wannan dama. Allah saka ma kowa da alheri, Allah sa kowa ya koma gidan shi lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ranka ya daɗe, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce wannan shine former chairman na Rabano na Kaduna State. Sannan kuma wannan ƙungiya mai albarka suna da fili na Idi a nan. Wani dalili ya sa aka karɓi filin, shi yanzu ya zo ya ce ya ba su a nashi. Saboda haka yana wa addini hidima. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mai hannu a cikin shugabancinsa. Allah ya ba shi ikon yi wa al'umman shi adalci, su kuma Allah ya ba su ikon yi masa biyayya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Na farko yallaɓai, muna godiya, muna fatan Allah ya wato yawaita mana irin ku a cikin wannan ƙasa. Allah ya ƙara jagoranci, kuma Allah ya kai baka da wayanka da hikimarka da iyawarka, Allah ya shige maka gaba cikin dukkan al'amura gaba ɗaya. Allah kuma ya haɗa kanka da kuma sauran talakawa su yi maka da'a, kai kuma Allah ya taimake ka wajen Yi masu abin da ya dace da rayuwarsu. Magana admission, insha Allah makaranta kuma za a iya yi kuma tunda za mu yi canjin wayan Allah da duk sanda abin ya taso zan kira in faɗa. Gashi muna da makarantu matakai-matakai a can. Muna da makaranta hatta university da malam ya ce maka zai, insha Allah, in Allah da za a yi, tunda tafiyar tamu tafiyar wahainiya ce, ba kuɗi muke ansuwa daga wata gwamnati ba ko to duk tun malam abokinka ne ka sani yawa, ka san tafiyar abinda dai muka so sun dai haka ake, kuma an ci gaba gaskiya sosai daga inda malam ya bari. A to in Allah ya da a university ma za a yi. Muna da makaranta Albani Science International Academy, muna da Haya Islam, wanda karatu na Haya Islam akwai firamare, akwai boarding, akwai day kuma da ana sun insha Allah. To duk sanda abin ya taso irin wannan za mu magana ma da labai irin abin da ya kamata sai a san yadda insha Allah admission kuma yallaɓai ko arfe za ka samu in Allah yadda. To assalamu alaikum.